Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar tsiro, kashi na 44. Cikin iko na Allah wani hatsari ya faru, inda motar ta bugi motar da ke gabanta da ƙarfi, don ta lula tunani, bata ma san an tsaida su a danja ba. Ita kuwa tuƙi kawai take yi, yayin da motar da ke gabanta ke tsaye. Kanta ya bugi stiyarin har sai da mara ta yi wani irin azababban ƙullewa. Ƙafafunta duka biyu sai da suka bugu sosai. Tuni ta suma, motar da ke gabanta kuwa ba ƙaramin lahani ta yi musu ba. Da a ce akwai rai a bayan mota zai wahala ya fito a raye. Katsina. Tun zuwan Haidar ya sanar da ita kiran Baba Alhaji take cikin faɗuwar gaba. Jikinta gaba ɗaya ya yi sanyi. Ta san dalilin kiran, amma kuma ta kasa gane me ke zuciyar ummanta. Ita bata ƙara zancen ba, kuma bata sauya mata komai ba. Hajja ko tuni ta samu labari daga umma, kuma 100% ta ji daɗi, ta goyi bayan al'amarin. Ganin Haulatu ba ta da niyyar tashi ta wuce, ya sa Hajja ta kalle ta. Ke Haule, kiran ne ba za ki ba ko me? Jimin ya, za ki tashi ko sai na zo inda kike? Ta ɗan saci kallon umma wacce ko kallonta ba ta yi ba, tana aikin shafa Hajja man zafi a ƙafafunta, sakamakon ƙafafunta da ke mata ciwo. Ganin dai umma ba za ta ce komai ba, sai ta miƙe a sanyaye, ta yafa gilan da ta tafi da shi makaranta da safe, sannan ta fice. Bayan tafiyar ta ne Hajja ta dubi umma da kyau. Wani Na'imatu, ko dai ba kya son lamarin sadaukin Alhaji da Haule ne? Da ɗan mamaki umma ta ce, Hajja, me kika gani? To ai ni ban ce komai ba. Ta yi ɗan murmushi mai haɗe da dariya, sannan ta ce, Na'imatu kenan. Ai ko da a ce ban yi zama da ke a farkon rayuwa ba, yanzu tsawon lokacin da muka ɗauka tare ya ci a ce na fahimce ki. Damuwar dai tun ta farko ce da kika yi ƙorafi a kai bata sake ki ba. Umma ta yi shiru tana mai da murfin man ta rufe. Sanda ta samu Hajja da batun Haulatu da sadaukin, ta yi ne don ta nuna Hajja abin bai kwanta mata a rai ba, gudun abin da zai je ya zo. Hajja kuma ta fahimce ta sosai, amma ta nuna mata haka duka ba hujja bace da za ta sa a dakatar da yaran ga samun farin cikinsu. Na'imatu, ki bar wa Allah komai, ki taya ‘yarki neman zaɓinsa. Sadaukin Alhaji a kaf matasan nan, idan kika ɗauke dakta, tana nufin Khalifa, ya fi su nutsuwa da sanin ya kamata. Ban taɓa jin inda aka koka da halayyarsa ba, don haka kake yadda ki sanya damuwar komai a ranki. Ballantana ma ina da tabbacin Ridwan da Nuratu da kike tunanin ba za su amince da Haulatu ba, sai sun fi ki murna da wannan haɗin. Ki cire damuwar nan a ranki ma'aurar da Haulatu. Ke ma ina ta miki fatan samun miji, don insha Allahu ba zan zuba idanu da ƙuruciyarki ki tsofe a gida ba. Sai dai kawai idan Allah bai nufe ki da auren ba. Sai Umma ta yi tsamta tashi. An zo darasin da bata so ta ji Hajja ta ɗauko. Hajja ta yi dariya tana bin bayanta da kallo. Ka ji min wani shirme. Au, auren ne ba kya so a tayar da zancensa? Ai shi kenan. Zaune take a gaban Baba Alhaji, shi kuwa sai da ya ja ta da hirar makaranta kamar dai koyaushe, har ta ɗansa kiranta, sannan ya gyara murya. Haulatan Hajja, ɗan uwanki ne zo min da wata magana mai daɗi, sai dai ban yanke hukunci ba, na fi son sai na ji ra'ayinki tukunna. Ya ɗan yi shiru yana ɗan tari, dama ita ta san inda zancen ya kwana, sannan ya ɗora maganarsa da jefa mata tambaya. Ke kika amince da Sadauki ya fito neman aurenki? Kunya ta sa ta yi murmushi kawai kanta a ƙasa. Ya kula da haka, a matsayinsa na babba kuma ya fahimci amsarta. Sai dai zai fi ƙauna ya ji daga bakinta, da haka ya sake cewa, Haulatan Haja. Ya furta kamar yadda ya saba idan yana cikin raha. Na'am, ta amsa. So nake ki ce min eh ko a'a. Ni yau siriki kika mai da ni ne? Ta girgiza kai tana murmushi. To ki faɗa min, kin amince da sadaukin Alhaji? Kin ba shi dama ya fito neman aurenki? Ko kuwa shi ma irin waɗancan ne na baya, ba da yawunki ya zo ba? Ta ƙara girgiza kai sannan ta yi magana murya a ƙasa. Na amince, Baba Alhaji. Tana faɗin hakan ta yi saurin rufe fuskarta da tafukan hannuwanta. Ya yi dariya. Ja'ira, yau ne kike jin kunya kuma? To alhamdulillah, na ji daɗin wannan amsa taki ƙwarai. Dama can na miki sha'awar miji irin Sadauki. Ban bayyana ba ne don kar ya zama na so kaina da yawa. Ba na son tursasa wa kowa. Na fi son a ce ban yi wa kowannen ku dole ba a cikin jikoki. Don dukan ku tsatso guda ne kuka fito. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Tashi ki je, zan yi magana da iyayen naku.
Ba musu Haulatu ta miƙe ta fito. Sai ta ji gaba ɗaya zuciyarta ta yi wani irin sanyi. Duk wannan fargabar ta kau. Ta san Umma damuwa ce kawai ta sa a ranta, amma ba za ta ƙi aurenta da Sadauki ba. Kuma ta tabbata in dai ta ummanta ce, nan ba da jimawa ba komai zai wuce a ranta. Ke suka da Antima Baruka wacce shigowarta kenan. Yanzu ba ta zama, kusan kullum sai ta fita. Yau ɗin ma ta sha kwalliya kamar wacce ta daga yawon gidan biki. Ta gaishe ta, ita kuwa ta bi ta da kallon sama da ƙasa, kafin ta ja tsaki ta mai da duba ga 'yar dattijuwa da ke kula da mahaifiyarsu. Ina ta yi bacci? Ta amsa mata da eh, za ta wuce ta dakatar da ita. Baba Alhaji ya ce idan kin dawo yana neman ki. Jan haka ran Mabruka ya ɓaci. Haulatu dai ta yi ficewarta. Dan ba ta ga dalilin da zai sa Anti Mabruka ta lalata mata farin cikinta na wannan rana ba. Ita ko Mabruka tana shiga, Baba Alhaji ya rufe ta da faɗa. Ya kuma rantse muddin ba za ta bar yawace yawacen gidan ƙawaye da bokaye ba, shi zai yi maganinta. Nan da nan ta zaro ido tana dafe ƙirji. Ni? Baba, ni ke bin bokaye? Ya kalle ta kawai. Safina ta bashi labarin abin da ya faru kafin auren mama. Ya yi shiru ne kawai bai ce komai ba, tare da addu'ar Allah ya shirya masa yasa. Amma ya kula abin nata nema yake fi ƙarfinsa. Dan har sawa ya ana bibiyar ta a ga inda za ta je. A nan ya gano bata sauya zani ba. Ya so ya wa yayyinta zancen, amma ya sani matakin da za su ɗauka zai fi nasa tsauri. Dalili kenan da ya zaɓi ya fara gwada nasa ikon, tunda dai bata fi ƙarfinsa ba. Na san da komai da kike aikata Mabruka. Kin mai da kanki kamar jahilar da babu arabu balle boko. Kin kasa yarda da ƙaddararki. A hakan kike tunanin zaki samu mijin aure? Maza nawa suka fito suna son ki, amma tsabar raina arzikinsu da kika yi, kika wulaƙanta su. Yanzu kuma madadin ki bar wa Allah komai, ko ki rungumi ƙaddarar da ya rubuto miki, har mijin auren ki ya fito. Amma kin gwammace ki shirka ko? To ba a gidan nan ba. Wallahi kin ji na rantse miki muddin kika ci gaba da bibiyar gidajen bokaye don yi wa ‘'yar uwarki mugun abu, ko kuma don wata buƙata ta kanki, sai na yanke hukuncin da baki taɓa zato ba a kanki. Ya dai Mabruka ji tai kamar ta saki fitsari a wando. To waye yake faɗa Baba Alhaji abin da take shukawa? Kuma tun yaushe ya sani ya shiru bai ce mata komai ba. Nan da nan ta shiga zufa, duk kuwa da sanyin esin da yake mamaye da falon. Baba, wa ya zo ya fara yi min sharri a wajenka? Ni ko Mabruka, me ya min zafi da zan bibiyi boka? Ya isa haka. Tashi ki je. Ni dai na gargaɗe ki. Ki kiyaye. Dan idan babu wannan rayuwar akwai wata. Idan biki koyi aikin da zai nisanta ki da wuta ba, hakika za ki faɗa mawuyacin hali a gaba. Komai kika yi haƙuri, kika bar wa Allah, idan rabanki ne sai ya taddo ki ko a ina kike. Nan dai ya mata doguwar nasiha mai ratsa zuciyar duk mai imani. Amma Mabaruka jinsa kawai take. Sai ta gama kamar an raina mata hankali, komai a ce ita ke da laifi. An kasa a cikin manyan abokan yayyinta wani ya samar mata mijin aure ya haɗa su. Kuma shi kansa baban, ai akwai yaran abokansa da har gobe suke zuwa gaishe shi. Manyan mutane. Amma bai taɓa cewa zai haɗa ta da kowa ba. Sai yanzu da aka ga ta tashi tana fafutukar yadda za ta yi ta samu miji, ake nema a tauye ta. Har ya sallame ta ta miƙe ta fice a ɗakin, bata ko jiɗar ba, na tsoron lahira da kwanciyar kabarin da yake ikirari da shi. Baba Alhaji ya bi ta da kallo, shi ya haife ta, ya fi kuma kowa sanin wace ce ita. Da haka ya girgiza kai, zuciyarsa na ɗaci. San bai ga alamun saduda ba a tattare da ita. Yanzu ko ya yanke zai tara yayyinta su taya shi nema mata mijin aure. Idan har auren ne a gabanta, gwara a yi shi da koma waye, muddin ta amince za ta zauna. Momi Nuratu ta yi shiru bayan ta gama sauraron bayanan da suka fito daga bakin mijinta Alhaji Ridwan. Ya na jikin yin shiru, ko biki farin ciki da zaɓinsa ba ne? Alhaji Ridwan ya tambaya. Ta girgiza kai gami da yin murmushi. Ko kusa, akan me zan ƙi Haulatu? Na ji daɗi, kuma ina fatan Allah ya sa su zama ya junansu silan dukkanin alkhairi. Allah ya sa albarka a ciki. Sai dai na samu waya daga Hajiya Rahama, wato mamin Khalifa. Wai dan Allah na roƙi yaronka ya zo su yi hira da Jannat, ko Allah zai sa su fahimci junansu. Har take ce min yarinyar ta tada hankalinta akan ita fa lallai shi take so. To ni dai na ce mata ta yi haƙuri dai, har sai na mishi magana, tunda yaran yanzu ba a gwada yi musu dole. In aka yi abin baya daɗi. Akan hakan dai har saɓani muka samu, don gani ta wai ina goyon bayan ɗanka. Ikon Allah, ita Jannat ɗin ke son Sadaukin Alaji? To zan kira shi in ji ta bakinsa. Daga haka ya ce a bar batun. Dama momi ta sani, idan har Sadauki baya so, ba zai taɓa takura masa ba. Ita ɗin ma hankalinta san bai kwanta da Jannat ba. Ta san wace ce Hajiya Rahama, tun ma zamanin suna ‘yan matancinsu.
Kasancewa sun je makarantar kwana guda. Ta san irin azabtarwa da ta yi wa Genius da kuma shegen bin malamansu ita da mahaifiyarta, do a faɗi tashin neman mijin aure mai hannu da shuni. San ba ta hanyar ta haɗu da yayanta Barista Dawud ba, can suka haɗu a wani biki har Allah ya ƙaddara aure a tsakaninsu. Ita dai bata ce komai a kanta ba har aka yi auren kuma ta samu karɓuwa a cikin dangi. Bata iya ɓata mutum ba, amma kuma daɗin daɗawar samun kwanciyar hankalinta bai wuce cewar yayan nata mutum ne mai yawan ibada da kuma kamewa ba. Ta sani har abada da yarda Allah, maman Khalifa ba za ta taɓa nasara a kansa ba, kuma hakan ce ta tabbata, don har yau ta kasa mallakar shi yadda take so. Barista Dawud ya ƙi tankwaruwa, sai dai kuma wasu lokutan rigimarsu ta fi tasiri ne akan tarbiyyar yaransu da take neman lalatawa. Ba ta damu da suturin da za su sanya su fita ba, ba kuma ta damu da zuwansu Islamiyya ba. Wata rana cewa take su zamansu a gida, kwakwalwarsu ta huta, tunda an sha karatun boko an dawo a gajiye. Duk tana da labarin komai. Ita ɗin, ita ce babbar aminiya ta shawarar yayanta Barista Dawud. Ta sani haƙuri kawai yake yi da maman Khalifa, sai dai babu yadda ta iya mashi, tunda ya ce shi san babu ra'ayin ƙara aure a rayuwarsa, ballantana kuma rabuwa da uwar yaransa Rahama. Nuratu, kiran sunanta da Daɗi Ridwan yayi, har sai da ya sa ta ɗanyi firgigit. Na'am, magana kake yi? Ya girgiza kai da mamaki, ya ce tunanin me kike yi haka ne? Zancen da kuka yi da Rahaman ne kika sa a rai haka? Ko yaya? Ban gane ba. Ta wayance da ɗaukar gorar ruwa ta hau ƙoƙarin buɗewa. Babu komai, kawai dai wani abun ne ya ɗauki hankalina. Allah ya nuna mana, ya sanya albarka a aurensu. Ba dan ya gamsu da magana ta ba ya share yana mai amsa addu'ar tata da amin. Barista Dawud mutum mai cikar kamala da dattako. A kallo ɗaya tak idan ka gan shi, za ka gane shi ya haifi Khalifa saboda tsabar kamanninsu. Tsawon, farin, har ma da ƙirar jiki, babu wanda ba iri ɗaya ba. Idan ka cire shekarunsu, ba su da bambancin a zo a gani. Yana zaune a falonsa yana kallon labarai a tashar NTA. Shigowar mami kamar wacce aka jeho, ya sa shi dubanta lokaci guda yana ɗaukar remote ya rage murya. Rahama, lafiya? Ta nemi wuri ta zauna fuskarta a turbine. Ta ce ina fa lafiya Dawud? Yanzu fi sabilillahi kana kallon ‘yarka a cikin mugun yanayi akan abin da kake da iko da shi, amma ba za ka magance mata ba? Ka gwammace kai shiru ka zuba mata idanu rayuwarta ta lalace? Kansa ya ɗaure. Wani irin rainin wayo ne Rahama yau ta zo da shi ne? Ke san me kike cewa? Ki shigo min falo ba ko sallama, ki zo ki hawo min maganganun shirme da shiririta? Me na cewa ita Jannat ɗin? Ban ce ta haƙura ta fawwala a Allah lamarinta ba? Ita bata san tawakkali ba? Yaron nan ba san ta yake ba. Kuma ke kin fi kowa sanin ba zan kai ‘yata hannun wanda baya ƙaunata ba. Naji, Naji Dawud. Fito kawai ka ce min Ridwan da Nuratu sun fi ƙarfinka. Ba za ka iya nema wa ‘yarka auren ɗansu ba, saboda ɗansu baya so. Shikenan, ni da kaina zan je in samu Alhaji Ridwan ɗin, in yi mishi batun Jannat. Ko kar ki fara, kar ki kusa ki fara. Ta wurga masa wani kallo mai kama da harara, sai kuma ta ja tsaki ta fice ta bar shi a nan da jin ciwon wannan ɗabi'a tata. Wai shi Rahama ta raina haka, tsaki, harara, baƙar magana, da ma nuna bai isa ba, babu wanda ba ta nuna mishi. Idan wasu lokutan ya nasarar tankwara ta, wasu lokutan takan nuna masa fin ƙarfi. Ya sauke ajiyar zuciya game da girgiza kai. Allah ya ganar da ke. Iyakar furucin da yake nan, daga haka ya ci gaba da abin da yake. Ya yanke zai ƙara kiran Jannat da bita da nasiha, ya kuma kwanta mata da hankali. Gwara a ce ta haƙura gudun abin da zai je ya dawo. Washe gari kiran Baba Alhaji ya sanya duka yaran maza suka isa gidan da Barista Dawud. Sai da ya fara shiga ɓangaren Baba Dakta suka gaisa, sannan ya nufi na Hajja da sallamarsa, ya shiga falon. Hajja na sama a lokacin bata kai ga saukowa ba. Haulatu kuma ta fice makaranta. Baba Saude da ke kicin ta fito tana amsa sallama tare da Umma wacce ke tsakar falon. Bata jima da idar da sallah walha ba, hakan yasa ko hijabinta bata cire ba. Ya ƙaraso ciki, suna haɗa idanu ta sunkuya da kai fuskarta a sake, ta ce sani da zuwa abban Khalifa. Ya amsa mata da ɗan murmushi akan fuskarsa. Bayan ya zauna ta gaishe shi, na ma bai ƙasa a gwiwa ba ya amsa. Ina Hajja da ‘yar gidanta? Umma ta murmusa. Haulatu ta wuce makaranta, Hajja kuma tana sama, bari a kira maka ita. Ya dakatar da ita daga yunkurin tashin da take. A'a Na'imatu, ki bari kawai zan ƙarasa wajen Baba Alhaji. Idan na fito sai na shigo mu gaisa. Sai a lokacin ta ƙara dubansa, shi ma har a sannan bai ɗauke idanunsa a kanta ba. Wani abu ya je yana tsirga masa a zuciya.
Ta kau da kai a karo na biyu. To, sai ka fito. Daga haka ya miƙe suka yi sallama. Bayan fitarsa ta sauke ajiyar zuciya. Kano. A gigice ɗan mutuwa ya zube a gaban dodo, yana kuka da shasheƙa ga majina da ta wanke masa hanci. Tuba nake uban dodo, kai kaɗai ne za ka taimake ni. Ka taimake ni da wata damar bayan wannan. Na iyakar yi na, amma sai da cikin na ya fice a jikinta. Wata tsawa mai firgitarwa ya daka masa. Ƙarya kake, mu ba ma san mayaudari wanda baya cika alkawari. Ka rasa dukkanin wata dama ta arziki. Daga yanzu za ka fara ganin masifu da bala'i iri-iri a rayuwarka. Sai ka zama abin tausayi, abin kyama. Dan mutuwa ya wata irin miƙewa tsaye yana nuna inda uban dodo yake da yatsa. Murya ɗage ce, baka isa ba wallahi, ka yi kaɗan. Kai waye da zaka ce min zan ga bala'i? Muddin baka yi min abin da nake buƙata ba, sai na tona muku asiri kai da dukkanin waɗanda ke cikin ƙungiya. Bai kai ga ƙarasa ba, ya ji an ɗaga shi sama cak, an narka shi da ƙasa. Hakan bai hana shi miƙewa yana kurarin sai ya ga bayan uban dodo ba tunda ya ci mutuncinsa. Wata wawuyar dariya uban dodo ya saka tare da mabiyansa baki ɗaya. Ka shirya masifu da bala'i a rayuwarka ɗan mutuwa. Sai na nuna maka ni uban dodo ba a ja in ja da ni. Ku fice min da shi yanzu. Ai uban dodo bai rufe baki ba, wasu ƙattai suka cicciɓi ɗan mutuwa suka yi waje da shi. Hajiya Adama ta bi shi da kallo tana jin wani sanyi a zuciyarta. Bata kai ga aiwatar da shirinta a kansa ba, sai gashi nan sakayya ta tabbata da gaggawa. Haka aka ci gaba da hada-hadar shirin shan jini da cin naman kare zuciyarta wasai. A hanya ko tuƙi yake kawai yana ɗura-ɗuran a shari'a. Ko da ya koma gidansa ma kasa zama yi. Komai ya samu jifa yake yi da shi yana zage-zage. Ƙarshe kuma ɗauki waya ya danna Hindatu kira. Bai ko damu da cewa dare ne ba. Tana ɗaga ba tare da sallama ba. Ya ce baƙar azzaluma mai mugun hali. Ne kika ci mutunci kika zubar min da ciki? Ki je na sake ki saki uku don uwarki. Kuma ke da uwarki ku shirya kashin kuɗaɗe na da kuka ci. Daga haka ƙit ya kashe wayar, ya yi wurgi da ita. Ya miƙe ya shiga ban ɗaki don kama ruwa kenan. Ji kake tim. Ya faɗi ya zube a bakin ƙofar kamar matacce. Awanni 5 kafin nan. Misalin ƙarfe 8 na dare, ɗan mutuwa na harama fita tare da Duna. Sauri yake yi za su je mitin, akan kayayyakinsu da suke saka ran za a sakar masa nan da kwana 3. Wayarsa ta ɗauki ƙara. Ganin Hindatu ce sa ya ɗaga da sauri, don dama tun ɗazu yake gwada wayar ta ba ta shiga. My dear, ya haƙuri yallaɓai, ba ita ba ce. Suna na Mansur daga Dr. Case Hospital. Da kyar ya haɗi miyau mai zafi, ƙirjinsa ya hau bugu da ƙarfi. Ina jin ka, me ke faruwa? Ya tambaya can ƙasan maƙoshi. Na yin shaida masa hatsari tai, amma jikinta da sauƙi, yana iya zuwa yanzu. A yanan da na hankalinsa ya tashi, faɗi yake cikinta fa, yana nan ko ya fita? Sai da Dr. Mansur ya ɗan yi shiru, bai wuce don mamakin yadda bai tambayi lafiyar matarsa ba, sai na cikin da take ɗauke da shi. Komai lafiya. Wata doguwa ajiyar zuciya ɗan mutuwaye yana mai dafe motar jin kamar zai kife. To shikenan, gana nan zuwa yanzu. Daga haka ya shiga motar ya ba su umarnin su nufi asibitin. Kasancewar asibitin ba ɓoyayye ba ne, ya sa bai ɓace musu ba. Mansur wanda shi ya taimaka wurin kawo Hindatu asibiti, ya tarbe su. Bayan sun gaisa ya musu jagora har ɗakin da take. Duna ya tsaya a ƙofa tare da shi, ɗan mutuwa kuma ya shiga ɗakin. Jan an taɓa ƙofar ne sa likitan da ke tsaye yana tambayar Hindatu ko akwai inda ke mata ciwo, ya waigo. Nurse da Hindatu duk su ma suka dubi wanda ya shigo. Hawa ya zubo wa Hindatu a fuska, ga farin cikin rabuwa da cikin da ke jikinta, ga kuma na takaicin kanta na auren baban aminiyarta ba tare da ta sani ba, kuma na rashin dace da samun mijin ƙwarai. Ta sani wannan duka har da laifin mominta. Shi kuwa ɗan mutuwa bayan sun yi musabiha da likita yake sanar da shi mijinta ne. Na ya buƙaci su je ofishinsa su yi magana. Ɗan mutuwa ya dubi Hindatu ya ɗan shafi gefen fuskarta. Sannan kin ji? Allah ya baki lafiya. Ta kau da kai gefe ɗaya, zuciyarta na tukuki. Dan ji tai kamar ya ɗora mata garwashin wuta. Daga haka ya juya ya fice. A ofishin likitan ne ya ji abin da ya kusan zautar da shi, wato na ɓarin cikin Hindatu. Ya miƙe ya hau faɗin wai makirci ne ya sa likitan ya zubar da cikin matarsa, kuma ya rantse sai ya yi shari'a da shi. A ƙarshe ya fita yana sababi kamar wani zautacce, har da cire hula ya wurgi da ita. Ɗakin da Hindatu take ya koma, wannan karan da ƙarfi ya bugi ƙofar ta buɗe. Ya tsaye yana huci a kanta, ita kuwa kallonsa kawai take, kallo na tsana. Baki isa ba Hindatu, ni za ki kawo iskanci da rainin wayo?
Ni za ki nuna bariki? To ni ɗan mutuwa ni ne barikin da kansa. A cikinta aka haife ni. Kin cuce ni, kin zuban min da burina da mafarkina. Allah ya isa tsakanina da ke. Daga haka ya kaɗa kai a gigice ya fice daga asibitin, har da haɗa da gudu-gudu. Duna ya bi bayansa da sauri, shi ma yana mamakin abin da ya hargitsa ubangidan nasa har haka. Don komawarsa gida ya kasa zama balle sukuni. Mitin ɗin da bai samu zuwa ba kenan. Babban burinsa dare ya ratsa, gari ya yi duhu, ya samu zuwa ga mai share masa kuka, wato uban dodo. Shi ya sani ya ɗebo ruwan dafa kansa. Sai ga hawa yana fita a idanun ɗan mutuwa na jin raɗaɗi da takaicin wannan asara da Hindatu ta jawo masa. Dare na ƙara nisa, ya fice zuwa ga uban dodo, inda suka haɗu baki ɗaya 'yan ƙungiyar saboda taron gaggawa da ya tashi na hukunta ɗan mutuwa akan asarar da ya jawo wa ƙungiya na rashin ɗaya daga cikin 'ya'yanta. Wannan kenan. Ah, hab, ni na san arina wai an saci zanin mahaukaciya. Kai jama'a, bana dai ɗan mutuwa ya ga jalala. Yau ba dole ba, son zuciya ai ɓacin zuciya. Kowane irin hukunci ne zai cika da ɗan mutuwa? Ku biyo ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.